Shin ya kika ji lokacin da kika samu labarin cewa wanda ke so ya yi kisan kai?
Wallahi na san Nasir ba zai taba iya yin kisan kai ba.
Wallahi Allah, sharri aka yi masa. Babu yanda za a yi Nasir ya aikata kisan kai.
Babu wanda ya masa sharri. In sharrin ne, sharrin sai zo ya same shi a cikin ɗakinsa. Shi ne fa kai kansa hukuma, ya ce ya yi kisan kai, shi ya kashe ta da kansa a gaban 'yan sanda.
Wallahi asiri aka yi masa.
Wata Tafiya.
Zan iya saye soyayyarki daga ₦1 zuwa ₦10,000,000.
Kai baka isa ka sai soyayya ta ba.
Nawa ne albashin nasa? Malamin makaranta ne fa. Me ya ci, me ya kawo miki, sannan kuma ya ɗinka miki sutura da me?
A haka nake son shi, ko da bayi da ₦5 zan iya rayuwa da shi, saboda shi jarumin maza ne.
A kan maganar yarinyar nan da aka zo aka same ka da miliyoyin kuɗi, ana nema ka barta don shashanci da rashin hankali, kana wani nuku-nuku wai kai ba za ka yadda ba.
Girman abin da aka zo min da shi bai kai matsayin riƙon alƙawari ba.
Wa yake yin magariba jaki a yanzu?
Amma ka shiga ƙalubalen da ya fi wannan a baya kuma ka yi haƙuri. Saboda haka haƙurin shi ya kamata ka ci gaba da yi, ka bar wa Allah komai, ka yi addu'a.
Tun da abin ya faru, za ki iya tuna wani mutum wanda suka yi sa'insa da shi?
Akwai wanda ya ce ya bar masa ne, idan ba haka ba komai zai iya faruwa da shi.
Wata Tafiya.
Wallahi auren talaka tamkar sa katin waya ne. Wata rana a sa miki 50, wata rana a sa miki 100, ke wata rana ma ba ko sisi, sai dai ki dinga flash.
Ka sani wannan magana da kake furtawa ita ce flash.
Kai! Ya isa. Ina ta nuna maka gaskiya kana lintsa idanunka. Bari in gaya maka. Wallahi wannan kusan shine karo na ƙarshe da zan ba ku shawara. Idan kuma ba haka ba, wallahi duk abin da ya same ka